Dalilin da ya sa Aisha Humaira ta fi kowa kowace mace ɗaukaka a wannan shekarar kenan gabaki ɗaya. Generally, ban taɓa yau Aisha Humaira bidiyo ba, amma this is the first time da zan miki wannan bidiyon Aisha Humaira. Aisha Humaira ta gaisa da shugaban ƙasa hannu da hannu. Ko? Ta gaisa da shugaban ƙasa hannu da hannu, Bola Ahmed Tinubu. Hayya hayya. Menene rayuwarta ce? Rayuwarta ce, ina ruwanku? Ina ruwanku? Rayuwarta ce a gaban mijinta Dauda Kahutu Rarara. Eh mana, to a gaban mijinta ta gaisa da shi ko? Me ruwanku? She has her own life to live. Kai, shi sa nake son mutanen Niger. Mutanen Niger, ni a Niger in naje da matan aure da matan waye da mata kowace hannu muke gaggaisawa. To ni wai ta yaya ma wai matata, ni ita wai amaryata, matata da nake tare da ita da take sa ni farin ciki yanzu, wai ta dan an je a cikin wani taro wanda dama su waɗannan mutanen na wannan, shi Bola Ahmed Tinubu musulmi ne, amma ai ba wai Bahaushe ba ne. So su kowa da yanda yake fahimtarsa da addini ba. Yauwa, ni na ga mutanen mu suna yin yadda ka san a nan haka, wanda ba haka ba ne ba. Yauwa, so wannan maganan rayuwanta ne, she has her own life to live. A gaban mijinta ta gaisa da shugaban ƙasa, ba ruwanku.
Bismillah, wassalatu wassalam ala rasulillah, wa ba'd. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. A yau a G-Fresh, insha Allahu Abubakar kenan, yau muna da nasihohi a kanka dangance da kalaman da kake yi da kuma wasu abubuwa da kake a shafin TikTok. Muka ga kai ɗan uwa ne musulmi, ya kamata mu yi maka nasiha da ka ji tsoron Allah. Abubuwan nan da kake yi ba su da amfani. Yanzu kai Malam G-Fresh, yanzu burgewa ce Aisha Humaira dan rayuwarta ce ta gaisa da shugaban ƙasa? Haramun ne fa ta aikata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Wanda duk ya ga abin kyamata, abin da shari'a ba ta yarda da shi ba, an keta hurumin shari'a, to in ka ga abin ka sa hannunka ka canza wannan abin, ka yi faɗa a kai. Fa in lam yastati, idan ba za ka iya ba, sai aka ce fa bilisanihi, ka sa harshe ka yi magana, ka ce wannan abin da sun ka yi ya saɓa wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saɓa ma tunani kuma ya saɓa ma hankali. Saboda haka wannan haramun ne. Kamata ya kai a matsayinka na musulmi kama yi mata nasiha ko ka yi musu nasiha, ba wai ka zo ka nuna cewa abin da sun ka yi ta zanto ita ce mace ta farko a arewacin Najeriya a wannan shekara, tana da capacity, ita ce waye waye. Haba G-Fresh, wannan abin da ta yi ya saba, kuma sannan wannan saɓon Allah ne. Me abin burgewa a ciki? Sai kake ɗaukar wannan abin ba wani abin kirki ba ne. Kake cewa shi yasa idan ka tafi Nijar kana nuna da yake su wayu ne, in ka je can da matan aure da budurwoyi duk kana ba su hannu kuna gaisawa. To kaga wannan, in mutanen Nijar sun ka ji ka kana musu wannan maganar, wallahi wallahi haushinka za su ci, kuma ba za su sake sakan maka fuska ba. Don wannan abin da ka faɗa cin mutunci ne ga duk mutum mai hankali. Ka zo ka faɗa ka ce ka shigo har gidan shi ko ƙasar shi, ka zo kana gaisawa da mataye budurwoyi yan uwansu da matan aure, duk kana sa hannu kai a matsayinka na ba'ajanabi kana gaisawa da su, wanda yake kuma ba gaskiya ba ne. Don mutanen Nijar mutane ne masu addini, mutane ne masu addini, ba za su yadda ka yi musu haka ba, sai dai in wani ƙauye ne ka je ko ka je ka samu ko wa'ansu kawalai wa'anda yake daman maƙiya Allah ne, To wannan in ka same su kana iya gaisawa da su, amma matan aure wanda sun ka karɓa sunansu mata ne na sunna, ba za su taɓa yadda su baka hannu ku gaisa da su ba, dan sun san haramun ne, ya saɓa wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba daidai ba ne ku je wata ƙasa ko ku je wajen wasu jama'a, idan kuka je wa'annan jama'a ta amince da ku, sai kuma ku komo abin da kun kai da su kuma ku zo kuna gaya ma mutane. Wannan ma ka tsara harshenka, baya da amfani. Sannan abu na gaba, G-Fresh, matarka ka batta cikin fim, cikin TikTok, kana yi shirya fina-finai da ita, kana yi tarayyare, kana ta tsalle-tsalle, ka yi nan da ita, ka yi nan da ita, kana koya mata irin wannan abubuwa, wanda yake wannan abubuwan da kake yi da matarka, G-Fresh, wallahi fasikanci ne, ka iya ganewa, haramun ne, bai da amfani. Ba kai kaɗai kake da mata ba, duk ko munan da kake gani duk muna da mata fiye ma da kai wallahi. Amma ka shigo kana yi tarere da mata, kana ganin wai wani abu ne wanda kake burgewa, alhali auren nan addini ne. Kuma kaga duk abin da na aka ce maka addini ne, ibada ne, baya buƙatar wasa. Bari mu gaya maka, idan kai aure, abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ma masu aure su kasance da iyalinsu, domin wannan wata mata ce Allah ya baka, halitta ne na Ubangiji ya ɗauka ya baka, kuma ya sanya sharaɗin abin da yake so ka yi da wannan matar, kai kuma ka zo ka bige kana wani abin ka na daban. Abin da Allah yake cewa, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Ku zauna ku mata a cikin gidajenku na aure, kada ku dinga tabarruci, ku dinga fita da irin sutura hakan nan wanda za ta kama jikinku bainan nas, ku ta abin da kuka ga dama. Wannan haramun. Kaga abin da Allah ya gaya ma manzon sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi sai abin nan Sayyidi Ali, kana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi matar shi, yar manzon Allah Fatima radiyallahu anha, ya ce, Fatima, ni kan ne menene alkhairi, menene alkhairi ga mutum wanda yake da, menene alkhairi ga mace? Sai Fatima ta ce, abin da a alkhairi ga mace, Allah tarar rijala wala ya raunaha, kada ta ga mazajen mutane kar su ma su ganta. Wannan shine abin da yafi alkhairi. To wannan muna tabbatar maka ka ji abin da saƙo yake kama, abin da a alkhairi ka kai matarka gida, kada ta ga mazaje kar su ma su ganta. Kaga dai wannan hadisi yana ƙarfafar wannan ayar kenan, ku bar matayenku na aure a cikin gida, ba ku zo bainan nasi ku yi ta hauka ba. Wannan abin da kake yi a social media ya sanya wannan mummunar sunna ce wadda ka assasa, wadda in baka tuba ba, ka kuskura ka mutu, wallahi za a yi ta wato kai ma zunuban wa'anda suke aikata wannan abubuwa a cikin kabarinka. Wallahi duk wanda ya assasa mummunar sunna, haka za ta faru da shi. Kaga na farko samari ga su nan suna koyi da kai. Da yawa wa'ansu ganin abin da kake su ma idan suka yi aure sai su kwaso wato mata su shigo midiya, ga su nan muna ganin su wani wanda ake cewa ko Ali Shop ko menene ko shop ko me suke, duk dai ga su nan, sai su ɗauko matansu su zo suna ta rawa, suna ta runguma junansu, suna bidiyo, suna nuna ma duniya sun yi aure, suna runguma matayensu. Muna tabbatar maka G-Fresh, ka gane babanka ba haka yi ba, babanka mai mutunci ne, baka same shi ba yadda kake ganin kawai mu ba wayayyu ba ne, don haka ne ba mu ɗauko matanmu mun ka shigo midiya da su ba, ko kuma mutane ba wayayyu ba ne, abin da kake nunawa shi yasa ba su shigo midiya ba da matansu. G-Fresh, da abin alkhairi ne a ɗauko mace a shigo da ita a midiya a yi rawa da ita kamar yadda kake yi, da tsohonka wallahi haka zai da gyatumarka. Wanda za ka taso kamar kana kamar haka, sai ka zo ka shiga midiya, sai ka shiga ka ga babanka gashi kawai yana dansewa da innaka, ana ta rawa, ya kama ta, ta kama shi. To da yake mai mutunci ne babanka, kaga bai yi haka ba. Abokanan babanka ba su yi haka ba. Ba wani abu na mummunan tarihi a midiya wanda za a nasabta shi a ce babanka ya yi ko innarka ta yi. To kaga ba su yi abin kunya ba. Bai kamata ba kai kuma yanzu, kai da suke sa ran kai zaman musu abin alfahari ko.
Ko da suna cikin kabari, ka zama musu alkhairi, sun faɗa mai kyau. Shine aka ce in ɗan adam ya mutu, wato za ma tabna adama in qaba min amalihi illa min salasin. Ai da zarar ɗan adam ya rasu, ayyukan shi gaba ɗaya sun yanke, guda uku ne za su wanzu. To shikenan, cikin guda uku ɗin na akwai sadaqatul jariya, sannan akwai ilimi wanda mutum ya bari ya karantar da al'umma shi, wanda ake amfani da shi, ko ɗa na ƙwarai wanda zai dinga yi ma iyayen shi addu'a. Kaga yanzu ka zama ma iyayenka ɗa na ƙwarai wanda za ka dinga aika musu addu'a da sadakoki, suna kabarurruka, alheri na samun su. To za ka yi fatan kai ma ka samu ɗa wanda zai yi maka haka. To amma a wannan siga ɗanka ya tashi ya ga baban shi, kai kenan kana dansewa da uwatai, ka kama hannunta ku yi rawa, kana tsalle-tsalle, kana iskanci, wallahi ka bar mushi abin kunya, ka bar mushi abin alwadai. Yau ko wani matsayi ya nema na siyasa ya samu, ko gwamna ko ciyaman ko wani matsayi na shugaban ƙasa, in Allah kai shi wannan, mutane su nuno mishi bidiyon uban shi abin da yake aikata a media lokacin da baban shi yake harkar media, wallahi abin kunya ne, ka zuba mishi da mutunci. Ana ganin uwa ta gashi kana kama ta, kana yawo da ita cikin hotel, kana ainihin abubuwan da ba su dace ba. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka daina wannan abu, ko don ka tsara mutuncin bayanka ya kamata ka daina wannan abin da kake yi. Ya saba ma shari'a, ya saba ma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa walil mar'ati kabarani, mace tana da wasu kabarurruka guda biyu, kabari guda biyu take da shi. Na farko, idan matanka ta mutu, sai a ɗauke ta aje a kai ta kabari. Na biyu, azzauj, in mace ta yi aure tana da miji, sai a kai ta a gida sai a ɓoye. Shikenan, abin da a haƙƙinta a wajenka, ka sanar da ita, ka koyar da ita a wato abubuwa na aikin alheri, ka hana ta munkari, ka koyar da ita sallah, ka koyar da ita azumi, ka koyar da ita yadda ake zakka, ka koyar da ita duka wanka, ka koyar da ita duka ahkam na abin da ya shafi jinin al'ada da makamantansu. Ka ilmantar da ita, shine ma'anar wa'amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. To kai kuma ka zo ka bar macen ka G-Fresh, kana ta yawo a media, ka yi yawo da ita wancan hotel, ka yi yawo da ita can, kana yi ta tambaɗa da ita, kana yi ta rairayi, kana ta faɗin furuci wanda ba sa da alkhairi, kuma sannan yara matasa suna ta koyi da kai. Shi ya sa muka fito mu gaya maka gaskiya. Wallahi in ka kuskura kan mutu a wannan siga, wallahi wallahi za ka ɗaukan ma kanka fitinar da wallahi wallahi sai ka cinye hannunka, ba wai ka ciza su ba, wallahi sai ka cije hannunka saboda ban takaici. Saboda haka ka ji tsoron Allah, muna umarta ka ji tsoron Allah. Dan Allah matan nan ka hutar da ita, ta koma gida, ka je ka ajiye ta. In kai za ka yi shegantakar, ka zo ka yi. In kuma kai ma za ka daina shegantakar, ka zo ka yi TikTok wanda zai amfanar da kai ko bayan ranka, da ya fiye maka alkhairi. Amma wannan iskanci a wannan siga ɗin ba abu ba ne wanda zai haura ka gada. Wannan ni shawara nake baka, ba mutunci ne nake ci maka ba, ina nuna maka abin da Allah ya ce ne, ina gaya maka abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ne, domin ya zama hujja a kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce mu gaya maka a fage guda biyu. Fage na ɗaya sai ce ballighu anni walau aya, ku isar da saƙona ko da aya ɗaya ka sani, to ka isar wa wanda bai sani ba. Kaga mun isar da kai ayoyi, mun isar maka da hadisai. Abu na biyu shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ai wanda ya ga abin kyama a cikin ku to ya sa hannu ya canja abin in zai iya, in yana da sulɗa. Kamar mu da ba mu da sulɗa sai aka ce to fa in lam yastati fa bi lisanihi, idan ba za ka iya ba to ka sa harshe ka yi ma mutum wa'azi, ka yi mai nasiha, ka gaya masa Allah ya ce kaza, ka gaya masa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ka jawo hankalin shi. In wannan ma ba za ka iya ba, fa in lam yastati kenan, in hakan ta gagara sai aka ce mi ka ƙi wannan abun a zuciyarka, ka ƙi wannan abun a zuciyarka, ka nuna kwata-kwata baka so. Wa zalika adhaful iman, wannan kuma shine mafi raunin imani. Ya kai G-Fresh, ka sani a TikTok ka ga jarumai irin ka wanda mota, haɗarin mota ya kashe, ka gani da idanka, ka ga wa'ansu wanda suna live kai tsaye wanda suka mace ba iyaka. To kai hattara da kanka, ka ji tsoron Allah. Wannan fasikanci ne da haramci wurin da kake aikatawa. Ka dinga rungumar matarka.
Fasikanci ne a bainar mutane, a gaban mutane, dan kakka ga kamar halaliyar kace kai abin da kake so. Haramun ne, ya saba ma hankali, ya saba ma tunani, ya saba ma al'adun na Hausawa, sannan kuma ya saba ma duk mutum wanda yake Allah Maɗaukakin sarki ya bashi hankali. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka daina wannan abin da kake yi. Wannan shine shawarar da nake baka. Allah Ubangiji ya shirya ka, Allah sa kuma ka daina, Allah sa wannan nasiha ta yi maka amfani da kai da ire-irenka. Allah tabbatar mana da alkhairi da zaman lafiya.